Assalamu alaikum jama'ar Annabi Muhammadu. A yi dai sharing dan al'ummar manzan Allah ta ƙara masoya manzan Allah. Ba ku da abin da za ku bani face addu'a da sharing ɗinku nake da buƙata. Wannan ga wanda kasuwarsa ta yi rauni, kasuwanka ta yi rauni, ma'ana ko me kai baka jin daɗi a kasuwar, kawai dai ana dai nema ne ana ci, ko kuma kana sai da kadarorin kana sama kasuwar su kuɗin na lalacewa. Da matar da take neman miji ta buga ta rasa, da mijin da ke neman mata ya buga ya rasa, ya nema abin ya lalace, ya kulla neman auren ya lalace, a tafi aje a gwada wannan. Albarkan Muhammadin Rasulullahi ba za a ji kunya ba in Allah ya yarda. Abu ɗaya ne duka ake yi, kuma duka a samu biyan buƙata da gurin Allah mabuwayi wanda ya halicci kowa da komai. A je a samu kitsan damu, ya samu kitsan damu a aje shi, sai a zo a nemo lalle na mata, sai a rubuta suratul Yusufa alaihi salam tun daga farkonta har ta a rubuta ta. Aka wanke ta, a nemo lallen nan na mata a zuba a cikin wannan ruwan rubutun. A ban lallen nan ya tsotsa wannan ruwan rubutun, a shanya lallen nan ya bushe, a daka ya zama gari. A ɗauko wannan kitsan damo a haɗa a kwaɓa. Kai namiji wanda kasuwanka ya rauni, kake son Allah ya tara maka farin jini da masoya sosai, da Allah ka kunsa a wannan ɗan yatsan naka na dama, ka kunsa a ɗan yatsan ka na dama. Ke kuma mace wanda kike so Ubangiji, in kuma so kake Allah ya baka mata ta gari, ka nemi mata ka rasa, ka kulla ka kunsa shi a wannan ɗan yatsan naka babba na dama, ya murmure wannan kunshin, sai ka nemi wani guri mai kyau ake da buƙata ka zubar da wannan abin da na da akwai aya a ciki inda ba za a taka ba. Alfarman Muhammadin Rasulullahi, in Allah ya yarda, dalilin manzon Allah zaka samu wannan biyan buƙata a kai. Sannan sai na uku, wanda yake so miji ne na a gidansa amma baya son ya rabu da matarsa, yana son ta amma ita ba ta son shi, tana so ya sallame ta tafiyar ta Saudiya ko kuma ya sallame ta tafiyar ta wani wuri, wurin neman kuɗi ko wurin wani abu. To abin da zaka yi shine kitsan nan na damo, shi zaka ɗauki ɗan kaɗan kaɗan iba kaɗan goga makaran alƙalaminka. Idan ka sake kai kusanci matan nan taka, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko me za a yi ba za ta rabu da kai ba. Kun ga zama kamar tantabaru kenan, mutu ka raba. Ke ma idan kika yi haka mijin nan ya kusance ki, wallahi ba zai iya rabuwa da ke ba. Duk abin da kika ce da shi za a yi amfani, albarkan manzon Allah. Dan haka ban bayar da wannan da niyyar wani ya cuci wani ba, Allah shi ya san abin da ke cikin zuciyana. Na ba da saboda Allah, saboda Annabi Muhammadu, kuma dan jama'an musulunci da musulmai ta ƙaru. Kar a manta da yin siyo Annabi salati da yi min addu'a da yin sharing. Ba kuɗin haka ban bana ba da ne dan Allah. Dan haka yi min addu'a kamar sharing, sannan kuma Allah ya ƙara bani wasu sirrukan in ƙara cika duniya da ita. Wannan mujarrabi ne da izinin Allah, da izinin Allah ya aka yake da shi ya sami biyan buƙata. Ina muku fatan alkhairi jama'a, Allah ya bar mu da manzon Allah. Bangaren kasuwa, in ka ce baka gane bayani ban san tambaye tambayi. Bangaren na kasuwa na faɗa maka, kunsa shi ake nan da farin jini, da safe ka murmure, a samu wuri mai tsarki inda ba za ta tattaka ba, a juye shi ko a toye shi kawai kai tsaye. Bangaren in kana son mata ka buga ka rasa, to za ka sa a babban ɗan yatsan ka ne. Bangaren ke kuma idan kina son miji, ki samu farin jini, ki samu miji, ki samu maza su riƙa zo miki, to ƙunshi zaki up and down gaba ɗaya a jikinki da shi. Fatan an gane yanzu. Allah ya bar mu da manzon Allah. Jama'a, ai sharing dan al'umma.